A wani yunkuri na cika wasiya da nuna kulawa ga iyalan babban ɗan jaridan nan marigayi Dalhat Hamidu Bello da Allah ya karɓi rayuwarsa a makon da ya gabata, gwamnatin jihar Bauchi ta sha alwashin biyan dukkan basussukan da ake bin marigayin, tare da bayar da tabbacin cewa gwamnatin za ta biya dukkan haƙoƙinsa na aiki cikin gaugawa ba tare da jinkiri ba. Hakan kuwa ya fito ne ta bakin kwamishinar jin ƙai da rage raɗaɗi da aukuwar bala'o'i ta jihar Bauchi, Hajiya Hajara Yakubu Wanka, inda ta bayyana cewa wannan mataki na nuni da tsananin damuwa da gwamnatin ta shiga bayan cin karo da wata sanarwa mai ɗauke da wasiyar da marigayin ya bari gabanin rasuwarsa.
Na ga wasiya yana ta yawo a social media, ya ce in zo in ƙara gaishe ku kuma gaya muku cewa Malam Ɗanhaɗe Bauchi State ya yi serving. In akwai duk wanda ya kamata ya taimaka ya cika mishi wannan buri, Bauchi State Government. Ya yi serving kuma ya yi dedicated rayuwar shi ma aikin da ya yi. So yana albishir, ya ce insha Allah ya yi alkawari zai biya wannan bashi insha Allah. Kuma duk abin da ya shafi gratuity din shi, Allah ya da shi ma za a biya, saboda yanda ya dedicating rayuwar shi ma aikin gwamnati. Abin da ya yi kenan, ba wanda ya kamata ya biya wannan abu da ya fi gwamnatin da ya serving. So insha Allah ya yi alkawari shi zai yi ƙoƙari za a biya wannan basussuka, kuma gratuity din ma in Allah ya da duk za a biya cikin lokaci.
Da take jawabi a madadin iyalan mamacin, mata ga marigayin Libabatu Muhammad ta nuna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi bisa wannan gagarumin taimako, tana mai cewa hakan zai rage wani nauyi da damuwa sosai ga iyalan marigayin.
Muna mika godiyanmu da mai girma gwamna da kuma ita kwamishinan. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya kare su daga sharrin fitintunu na jama'a da kuma sauran al'umma duka. Allah dai ya tsare ya kare mu dukkanmu, da mu da ku duka. Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Shi ma da yake jawabi a madadin 'yan uwan marigayin, Sarkin Zungur Alhaji Sa'id Hamidu Bello, wanda shine babban dan uwa ga marigayin, ya yaba wa gwamnatin jihar Bauchi bisa ga wannan mataki na tausayi da adalci.
A gaya wa mai girma gwamna muna godiya ƙwarai da gaske. Mu dama abin da muka roƙa shine gratuity ɗin ya fito ya biya, a biya basussukan da ke kansa, saboda ya yi wasiya. To dama shi civil servant wanda ya bar aiki ba wani arziki yake da shi fiye da gratuity ɗinsa ba. Wallahi shine aim ɗinmu, amma ba wai yadda su 'yan jaridu suka ɗauka watsa iyalansa, wallahi ba haka ba. Mu abin da muke so, tun da ya riga ya rasu, to ya zama an yi settling na abubuwan da ya bari a baya kafin wani abu. Amma muna masa godiya, muna masa godiya. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya taimaka wa gwamnati.
A cikin irin jawabin da marigayin ke gabatarwa a baya-baya, an ji yadda yake wasu kalamai da ke ishara da barinsa wannan duniya wanda suka taɓa zukata da dama bayan rasuwar tasa.
Wallahi a shekaran jiya zuwa yau, abin da ya zo zuciyata sai ina tunanin wannan da a ce mutuwa ce za ta zo maka wanda ba kwankwasa ƙofa, da yanzu sai dai a zo a ce ga ‘ya'yana da jikoki sun zo suna tattara kayan suna kuka. To amma a ce wai kai da kanka ka zo ka ɗauki wannan ka ajiye a nan, ka ɗauki kayan wannan ka mayar masa, wane ya zo ku yi bankwana, wane ya maka addu'a, wane ya maka fatar alkhairi. Wannan duk bushara ce kuma babban wa'azi ne aka baka damar. To bayan wannan gaba, yaya za ka shirya matafiyar ka lahira? Duk wanda ya samu wannan dama ya gode ma Allah. Ni kan alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah sarki, rai bakon duniya, shikenan kamar ba a zo ba. Muna addu'ar Allah ya jaddada rahama ga Malam Dalhat Hamidu Bello, ya kyautata namu ƙarshen bayan nasu. Amin. Ibrahim Ishaq.
A kafar Rigar 'Yanci TV ne za ku samu shirye-shirye masu gamsarwa ta fuskar addini, siyasa da zamantakewar yau da kullum. Ku ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Rigar 'Yanci TV a kafafen sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Instagram har ma da TikTok. Rigar 'Yanci TV, madogarar jama'a.